Sharhin littafin Kashfu Shubuhat, wallafar Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da sharhin littafin Kashfu Shubuhat, wallafar Allama Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullah. Mun tsaya, in ba ku manta ba, a darasin da ya gabata a gabar da malam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran mutane zuwa ga tauhidi, shine faɗin la ilaha illallah. A ma'anar wannan kalma ta la ilaha illallahu shine sanin ma'anarta da aiki da ita, ba wai faɗi a baki kaɗai ba, saɓanin yadda wasu suke zato. To ci gaba sai malam yake cewa wal kuffarul juhal, kafirai jahilan kafirai, ya'lamuna sun sani, anna muradan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi kalima, cewa manufar manzon Allah game da wannan kalma ta la ilaha illallah, huwa ifradullahi ta'ala, shine kadaita Allah madaukakin sarki, bit ta'alluqi bihi, ta hanyar alakantuwa da shi, ratayuwa da shi, wal kufru bima yu'badu min dunillah, da kafircewa duk wanda ake bauta wanda ba Allah ba, wal bara'atu minhu, da barranta daga ras. Fa innahu lamma qala lahum qulu la ilaha illa Allah, domin yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ku ce la ilaha illallah, qalu, sai suka ce aj'ala al-alihata ilahan wahidan, shin manzon Allah zai sanya abin bauta ya zama abu ɗaya? Inna hadha la shay'un ujab, lalle wannan abu ne wanda yake mai ban mamaki. Fa idza arafta anna juhalal kuffar, idan ka san cewa waɗannan jahilan kafirai, ya'rifuna dhalik, sun san haka, fal'ajabu, babban abin mamaki shine, mimman yadda al-islam wa huwa la ya'rifu min tafsiri hadhihi al-kalima, da abin mamaki shine game wanda yake da'awar shi musulmi ne amma kuma bai san fassarar wannan kalma ba, ma arafahu juhalul kuffar, abin da tuni jahilan kafirai sun sani, bal yadhunnu anna dhalika huwa talaffuz bi hurufiha min ghairi i'tiqad al-qalbi li shay'in min al-ma'ani, bari zato yake cewa ma'anar la ilaha illa, abin da ake nufi da la ilaha illallah shine kawai mutum ya faɗi haruffanta a baka ba tare da ya ƙudurce ma'anarta da yadda da ita a zuciyarsa ba. Wal hadiqu minhum, mai hazaƙa a cikin su shine yadhunnu anna ma'anaha la yakhluqu wa la yarzuqu illa Allah, wato mai basirar cikin su kadai wanda iya basirarsa ta tsaya ne akan ya gano ma'anar la ilaha illallah shine ba mahalicci, ba mai azartawa, ba mai kashewa, ba mai rayawa sai Allah. Shi a iya nan basirarsa ta tsaya. Wala yudabbiru al'amra illa Allah, ba mai juya lamari sai Allah. Fala khaira fi rajulin juhalul kuffari a'lamu minhu bi ma'ana la ilaha illallah, babu ku alkhairi ga mutumin da jahilan kafirai sun fi shi sanin ma'anar la ilaha illallah. A nan malam yana so ya nuna mana cewa hatta mushrikan Larabawa irin su Abu Jahal da su Abu Lahab sun fahimci kuma sun san ni lokacin da manzon Allah ya ce musu su ce la ilaha illallah, sun fahimci cewa abin da ake nufi kar a bauta wa kowa sai Allah, kar a juyawa da kowa nau'i na bauta in ba Allah ba. Wannan ce ta sa suka zara takobi suka yaƙi annabi, domin sun fahimci kalmar da ya kira su zuwa gare ta ta kishiyanci abin da suke a kai, domin tana kira da abauta wa Allah ƙwaya ɗaya, su kuma suna haɗa Allah da wani, suna yin shirka. Sun fahimci cewa la ilaha illallahu tana nufin a yi bara'a, a bar duk wani wanda yake abin bauta wanda ba Allah ba. To wannan shine ya janyo suka yi rigima da manzon Allah lokacin da ya ce musu la ilaha illallah. Amma sanin cewa Allah mahalicci ne, mai azurtawa, mai kashewa, mai rayawa, ba sa musunta wannan. Shi yasa Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa kaza wa kaza wa kaza, kamar yadda nasoshin aya ya zo, la yaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Duk sanda ka tambaye su waye halicci abu kaza, wato wannan ba wai fa aya bace nake karantuwa, larabci ne. Ayar shine wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna khalaqahunna Allahu al-azizul alim, da makamantan waɗannan ayoyin. To saboda haka duk lokacin da aka masu wacce tambaya, amsa su ita ce Allah ne. To kaga ba a ja da su a wannan fagen. Inda wannan suka fahimci ma'anar la ilaha illallah kaɗai take nufi.
To ai da ba su faɗa da Annabi ba, amma sun fahimci wani abin bayan haka, shine kar a bauta wa kowa sai Allah. To amma abin mamaki, wasu daga cikin musulmai da suke da'awan musulunci ba su san wannan ba. Sun zaci cewa da manzon Allah ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallahu, Allah ya haramta wuta ta ci namansa. A iya tunaninsu shine faɗi a baki kaɗai ba tare da sanin ma'anarta ba, wanda ma'anarta shine bautawa Allah shi kaɗai da barin dukkan, wato barin shirka. Sannan su suna zaton in ka faɗa a baka kawai shi kenan, ba sai ka ƙudurce ma'anarta ba. Kaga wannan kuskure ne. To haziki daga cikinsu shine wanda yake cewa ma ma'anar la ilaha illallah shine wai ba mahalicci sai Allah, kamar da yake a littafin su na qawaidi. Babu shakka wannan jahiltar ma'anar la ilaha illallah ne, domin la ilaha illallah ma'anarta shine la ma'budu bi haqqin illallah, babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Shi yasa a nan da suka kasa fahimtar wannan, su jahilai wanda suke jingina kansu daga musulunci, suke fassara la ilaha illallah da wai la khaliqa la razika illallah, suke mantawa da ma'anar ba wanda za a bauta bisa cancanta sai Allah. Yace ba alkhairi game da irin waɗannan mutumin da kafiran Qurayshawa ma sun fi shi sanin ainihin ma'anar la ilaha illallah. Malam ya ce idza arafta ma dhakartu laka ma'rifata qalbin, idan ka san abin da na ambata maka sani irin na zuciya, wa arafta shirka billahi alladhi qala Allahu fihi, kuma ka san shirkar da game da ita Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle ne Allah baya yafe ai shirka da shi, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, amma yana yafe koma bayan wannan ga wanda ya so. In ka fahimci wa arabta dinallah, kuma ka san addinin Allah, allazi arsala bihi rusul min awwalihim ila akhirihim, wanda Allah ya aiko manzo da shi, manzanni da shi tun daga farkon su manzannin har zuwa ƙarshen su, alladhi la yaqbalu Allahu min ahadin siwa, addinin da Allah baya karɓar wani addini wanda ba shi ba. Wa arafta ma asbaha ghalibun nasi fihi min al-jahl, kuma kasan abin da da yawa daga cikin mutane ko mafi yawan mutane suke a cikinsa na jahilci, bi hadha, game da wannan, afadaka fa'idatain, wannan zai baka fa'ida biyu. A nan malam yana nufin in ka fahimci cewa ma'anar la ilaha illallah shine barin shirka, kuma ka gane cewa shirkan nan shine laifi wanda Allah baya yafewa in an mutu akai, amma komai yana iya yafewa, kuma ka fahimci cewa addinin manzanni tun daga Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Muhammad shine tabbatar da ma'anar tauhidi, tabbatar da tauhidi game da nisantar shirka, kuma duk wanda ya je wa Allah da shirka aikinsa, Allah ba zai karɓi addininsa ba. To bayan ka fahimci wannan, wannan zai baka fa'ida biyu. Al'ula, fa'ida ta farko, alfarhu bi fadlillah, farin ciki da falalar Allah, wa bi rahmatihi, da rahamarsa, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka ce game da falalar Allah da rahamarsa, game da wannan su farin ciki, wannan shine mafi alkhairi daga abin da suke tattarawa, suke tarawa na dukiya. Abin lura a nan, malam yana nuna mana cewar idan ka fahimci cewa tauhidi shine sirrin wannan addini na musulunci, shine bambanci tsakanin musulmi da kafiri, kuma ma'anar la ilaha illallahu ba wai faɗi a baki kawai ba, ma'anarsa shine a bar bautar wani Allah, ba wai ma'anarta shine a yadda Allah ne mahalicci ba kaɗai ba, a'a. To bayan wannan kuma sai an yadda cewa ba za a bauta wani Allah ba. To in ka fa'idantu da wannan, wannan zai sa ka yi farin ciki da babbar falalar Allah, ita ce me? Shine musulunci. Babu wata falala da Allah zai ma sama da Allah ya yi ka musulmi, kuma musulmin da yake Ahlus sunna, wanda baya bid'a, baya shirka, baya bid'a. Domin ka fa'idantu da cewa akwai haziƙan mutane masu basira, amma ba su fahimci ma'anar la ilaha illallah ba, suka fada cikin shirka ta inda ba sa zato, suka tsaya ma'anar la ilaha illallah a wajen su kawai shine ba mai halitta, ba mai kashewa, ba mai rayawa sai Allah. Ba su fahimci cewa ana nufin kar a bauta wani Allah ba shine ma'anar la ilaha illallah. Ba su fahimci wannan ba, sai suka fada cikin shirka ta inda ba sa zato. Kamar yadda kafiran Qurayshawa kuma sun san hakan ake nufi, amma kuma shaiɗan ya gurɓata musu zuciyarsu, suke yin shirkar a zaton su wai Allah yana son shirka din. To kaga kai da Allah ya sa ka gane wannan, Allah ya maka falala ne, ba wayanka ba ne ya sa ka fahimci hakan kuma ka tsaya akan tauhidi. Shine ma'anar ma faɗin Allah game da falalar Allah su yi farin ciki, shine falala shine kasancewa ka musulmai. Duk da wasu suna yunƙurin su ce ma'anar ayar shine su yi murna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Babu shakka babu abin da zai hana a fassara wannan aya da wannan ɗin, domin wannan aya za ta iya ɗaukar wannan ma'anar, domin falalar Allah Annabi Muhammad ya shiga ciki, addinin Musulunci ya shiga ciki, haka Alƙur'ani ya shiga ciki, duk wata sha'ira daga sha'airul Islam wanda Allah ya umarce mu ya shiga cikin fadlullahi wa rahmatihi. Sai dai kuma farin ciki wani abu ne daban, bikin maulidi domin tuna murnar ranar haihuwa wani abu ne daban. Baya lazamta cewa farin ciki dole sai an yi taro, an ci abinci, an yi karance-karance. Babu shakka mahallin farin ciki zuciya ne, a zuci yake, ba wai a zahiri ba. Amma yin riƙar ranar haihuwar manzon Allah a matsayin ranar farin ciki da haihuwarsa, wannan saɓawa haƙiƙanin ma'anar wannan ayan ne. In kun yi biki na murnar haihuwarsa, to kun ce wai farin ciki kuke da haihuwarsa saboda wannan ayar qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. To shikenan, ai ba haihuwarsa kaɗai ba, sai ku tafi kuma ku ƙara wani farin cikin, shine farin cikin ainihin girmansa, da farin cikin cikarsa shekara 40, da farin cikin ranar da aka fara mai wahayi, da farin cikin hijirarsa, da farin cikin yaƙe-yaƙensa da nasarorinsa. Kaga duk ba a sa ku wannan ba, kaga kai kanka ba za ka yadda ka sa kanka wancan ba. Sannan tunda ayar za ta iya ɗaukar ma'anar hatta musulunci ma na cikin falalar Allah, sai ka kuma ku ƙirƙiro idi wata rana ku ce ranar farin ciki da musulunci ce. Babu shakka wannan kuskure ne, bai kamata musulmi ya riƙi wannan ba. Farin ciki a zuci ne, a ranka, kuma kowane lokaci ka ji kana murna da Allah ya yi ka musulmi, Allah ya saukar da Ƙur'ani akan manzanka, kuma kake farin ciki da kasancewa cikin al'ummar manzan Allah. Eh, ka riƙa farin ciki da kasancewarka cikin al'ummarsa, kana murna da shi sallallahu alaihi wasallam. Amma yin biki ka riƙi wata rana, wannan babu shakka ba addini ba ne. Inda shi ne haƙiƙanin farin cikin da Allah yake nufi kamar yadda kuke faɗi, to da sahabbai sun riga mu yin maulidi, domin sun fi kowa farin ciki da manzon Allah. Ya aka yi ba su yi biki ba? To don haka idan san annabi ibada ne, to dole a gudanar da shi ta fuskar da Allah ya ce a gudanar, kuma ya zama muna da limamai, su ne 'yan jagoranmu a cikin san manzon Allah. Yanda suka yi haka zami, domin ba mu isa mu taka sawunsu ba, balle mu tarar da su. Su ne matan annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa, duka ba su yi ba sai bayan sun bar duniya da shekaru kusan 400 ko sama da haka, sannan aka ƙago wannan bid'a da sunan wai farin ciki da haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka masu yin maulidi mun yadda san annabi ne ya kai su, kuma babu shakka alkhairi ne musulmi ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ita kuma bid'ar sharri ce mai girman gaske, domin ƙari ne a cikin addini. A takaita abin da muka karanto a gaba ɗaya a baya shine ma'anar la ilaha illallahu shine barin shirka, saɓanin yadda wasu suke zaton ma'anar la ilaha illallahu shine ba mai mahalicci sai Allah, ko kuma a'a ma'anarta shine furici a baka. A'a, wannan ba shine haƙiƙanin ma'anar ba. Babu shakka tana lazimta hakan, amma ba shine haƙiƙani ba. Haƙiƙa shine farin shirka. Sannan kuma duk wanda Allah ya datar da shi ya kasance musulmi mai tauhidi ba mai shirka ba, to dole ya farin ciki da wannan falala ɗin, ni'ima ce mai girma. Sai malam ya ce wa afadaka aidan al-khawf al-azim, kuma hakan zai fa'idantar da kai tsoro mai girma. Fa innaka idza arafta anna al-insana, domin kai idan ka san cewa mutum yakfuru bi kalimatin yukhrijuha min lisani, zai kafirta ta dalilin wata kalma da ya furta a bakinsa ta shirka. Wa qad yaquluha huwa jahilun, zai iya furta kalmar bai ma sani ba. Fala yu'dharu bil jahli, ba za a mai uzuri da jahilci ba. Wa qad yaquluha wa huwa yadhunnu annaha tuqarribuhu ila Allah ta'ala, zai ma iya faɗin kalmar a zatansa za ta kusantar da shi zuwa ga Allah. Kama kana yaf'alu al-kuffaru al-mushrikun, kama yadda kafiran mushrikai na Qurayshawa suke, khususan in alhamaka Allahu ma qassa an qaumi Musa ma salahihim, musamman in Allah ya cusa maka al-ilhama ta abin da ya bawa fahimtar abin da Allah ya ba da labari game da Musa da mutanensa, tare da kasancewar mutanen Annabi Musa mutanen kirki ne, wa ilmihim suna da ilimi, annahum atawhu qa'ilina, amma kuma kuskure suka zo suna cewa da shi ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sanya mana abin bauta kamar yadda Qurayshawa suke da abin bauta. Afuwan, ka sa mana abin bauta kamar yadda wa'incan kafiran suke da abin bauta, haka mutanen Annabi Musa suka gaya mai. Kaga a nan tare da suna da ilimi, amma shaiɗan ya ruɗe su suka furta kalma wadda a hakikanin ta jahil kafirci ce. Sai Annabi Musa ya tsawatar musu ya hane su wannan kalma. To fa hina idhin ya'zumu hirsuka wa khawfuka ala ma yukhallisuka min hadha wa amsalihi. Daga lokacin Ya'zumu hirsuk, kwaɗayinka zai girmama, wa khawfuka, da tsoronka, ala ma yukhallisuka min hadha, kaga bisa abin da zai tsiratar da kai, ya kuɓutar da kai daga fadawa irin wannan tarko na shirka, wa amsalihi, da makamancinsa. Abinda malam yake nufi a nan, idan ka san cewa mutanen Annabi Musa alaihi salam tare da mutanen kirki ne kuma masu ilimi ne gwargwadon yadda Allah ya ba su, suka ce a ba su abin bauta, kuma Annabi Musa ya ce su jahilai ne, innakum qaumun tajhalun. To kaga ya ce a ghairallahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala alalamin, shin wani Allah zan nema muku abin bauta bayan Allah ne ya fifita ku akan halittu gaba ɗaya? Almuhim, in ka fahimci wannan zai sa ka ƙara tsoron shirka tsoro mai girma, domin tare da kasancewarsu al'umma masu falala, sahabban annabi guda, inda za su faɗa cikin wannan shirka su mutanen Annabi Musa, to da sun kafirta. Shi yasa lokacin da sahabbai suka ce a sa musu zatu anwatin, wata magarya da za su riƙa rataye takubbansu suna neman albarka da ita, kamar yadda suka ga wasu mushrikai suna yi, annabi ya ce kun faɗi irin abin da Banu Isra'ila suka faɗa, ma'ana sun faɗi ba su sani ba. To don haka annabi ya hane su daga irin wannan, domin kalma ce da za ta iya kai mutum ga fita daga musulunci. Kaga kenan yanda Annabi Musa ya tsawatar da mutanensa daga shirka, ya nuna in ba su kiyaye ba za su halaka, haka Annabi Muhammad ya tsiratar da sahabbai. Idan mafifitan al'umma irin waɗannan suna, annabi ya tsoratar da su game da shirka, haka Annabi Musa shi ma ya tsoratar da al'ummarsa game da shirka, ya ji musu tsoronta. To kaga kai abin tausayi, ɗan tahaliki, ɗan ƙarshen zamani, wanda ka zo a lokacin faira da shi'anci, lokacin cewa wane ne Allah, wane ne kaza, wane ne kaza, babu shakka dole za ka ji tsoro sosai game da shirka, kuma ka tsananta sanin abin da zai sa ka tsira daga shirka ɗin, shine tauhidi. Muna roƙon, wannan shine takaitaccen abin da za mu karanta a wannan darasin. Muna roƙon Allah ya ba mu fahimta, ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta, ya kyautata niyyar mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a darasi na uku.